Haɗarin samun ɗa sikila yana da wahala, domin idan aka tashi ka haifi sikila, ba shi magani da zare asibiti da yanda za ka yi da shi ma abin tausayi ne. Sunana Badiya Magaji Inuwa, kuma ni ce shugaban ƙungiyar nan da ke tallafawa ma talakawa masu ƙaramin ƙarfi da ke ɗauke da laluran amosanin jini da aka fi sani da Turanci sickle cell. An ware wannan ranar ne domin a taimaka ma mutane su san dalilin da yasa ake son a auna jini kamin a yi aure, domin a guje ma wannan cuta ta lalurar amosanin jini. So kusan kowace shekara an za su aiko da abin da suke buƙata mu faɗakar mu masu ƙungiyoyin sickle cell ɗin nan ko amosanin jini, sukan jaddada cewa lalle a yi faɗakar da mutane, a tabbata ana auna jini kamin a yi aure don a kwaɓe ma wannan cutar. To ko wannan shekarar ma abin da suka kawo kenan. To cikin abin da za mu yi banda faɗakarwa, domin na gayyaci manyan likitoci da manyan masu ba da haɗa magunguna, wato pharmacist, duk za su zo su yi bayani a kan shi, har da masu irin gashin ƙashi ɗin nan, domin suna yawan ciwon ƙashi in abin ya tashi, duk za su ba da shawarwarin yadda za a riƙa yi. So na gayyace su, insha Allah kuma za su zo. Kamar shekara ta kai 12 ko 13 da kafa ƙungiyar daga Ƙungiyar Lafiya ta Duniya. Abin da ya faru kuma, saboda an lura da sickle cell yana ɗaya daga cikin manya-manyan ciwuwuka da ke damun mutane, bare baƙaƙe da ke nan Afirka da kuma arewacin Najeriya ma akwai su fiye da sauran jihohin Najeriya. So dalilin wannan kina ana ta kai koke-koke, kuma suna yin lissafi, suna ganin cewa sickle cell yana da yawa a cikin mutane. Aka yi shawara yadda ake ba sauran cututtuka rana, mu kuma sai aka sanya wanda mu kuma Allah ya sa na yi fara foundation ɗina, wato na fara ƙungiyata da shekara ɗaya, sai aka sanya, sai abin ya zama mu daidai. Yanzu in Allah ya kai mu November za mu cika shekara 15 da kafa ƙungiyar. Kuma wannan mun yi shi ne don tunawa da yaro na da ya rasu da wannan lalura, babban ɗana, yana da shekara 35. So a duniya kuma na san wahalhalun da na sha da kuma dole ne a sha magunguna da kula. Sai na ce to yanzu abin da zai faru, bari in taimaka ma wa'anda ke da ƙaramin ƙarfi domin su samu taimako, a riƙa ba su ma maganin, don idan talaka yana da marar lafiya, lokacin zai kai shi asibiti, amma da ya warke sai a daina ba shi magani. Kuma wannan ciwo an nuna likitoci cewa akwai amfanin a riƙa shan magunguna na musamman, suna nan da kowane rana sai an sha su. To talaka na neman abinci ba zai sha ba. Saboda haka sai muka ce a yi rajista, duk wanda ya rajista ƙarƙashin mu za mu riƙa bashi wannan magani kowane wata, su zo sati 4 su zo su ansa. Ba a san ana tsinkewa, domin su zauna cikin ƙoshin lafiya. Haɗarin samun ɗa sikila yana da wahala, domin idan aka tashi ka haifi sikila, ba shi magani da zare asibiti da yanda za ka yi da shi ma abin tausayi ne. Da yawa yaran ana ganin suna kallon uwarsu ko ubansu, idan ciwo ya tashi suna kuka, ya za a yi da su? Wasu ba su da kuɗi. Mahimmancin abin da ma ya sa na fara yin ƙungiya ta kenan. Mara kuɗi ta je asibitin da nike kwance da yaro na da ya rasu ɗin, aka ce gado, kuɗin gado, kuɗin mai, ta fashe da kuka, ta tafi tana kuka. Na ga yaro na shi ya samu sauƙi, ita babu. To irin wannan da ka ja ma kanka fitina, gara Allah ya ce a komi da muguwar rawa ƙara ƙin tashi. So gara a riƙa dai auna jinin na, a san jinsin jininka, idan bai dace da wannan da wannan ba, to shi kenan sai a fasa aure. Shi yasa yanzu ma kowace shekara muna yin flyers, wato takardu muke raba, da wannan da wannan ya dace, wannan bai yi ba, wannan kusa kusa, haka dai muna rarraba ma mutane. So muna roƙon mutane su yi ƙoƙari su ci gaba da auna, ba daɗi ka haifi ɗa ya sha wahala duniya.